إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل ولسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwanmu da ku a wannan hall na Sheikh Mahmud Adam wanda yake Gwallaga a Bauchi. A yau Zulƙida tana da kwana 7, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba ku ji me na ce ba ne? Ai ko ba taron musulmai ba ne ne kan? Cewa na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala, kasancewanmu ya ba mu aron numfashi kasancewa cikin wannan hall ɗin. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu aron numfashi da lafiya da muka kasance a nan. Yau muna so mu duba ne game da mahimmancin baiwa 'ya mace ilimi a kowane fanni na rayuwa. Mahimmancin baiwa 'ya mace ilimi a kowane fanni na rayuwa. So tarin yawa idan muka duba muka gani cikin al'ummarmu na Hausa Fulani, gani ake mace ta taƙaita da wani irin ilimi na daban, wanda sauran ilimin ba masu mahimmanci ba ne a rayuwarta. Wanda gani ake kaman idan an bata ilimi, an buɗe mata ido wanda za ta kaman rena ɗa namiji, ko kuma za a buɗe mata ido ta zamanto ta fita daga tsari. Ilimi, idan mun ce ilimi a kowane aspect, a kowane fanni, ilimin ƴa mace abin da ya sa ya zama ilimi na al'umma, bai zama ilimi na al'umma don kawai kara zube ba. Domin ana cewa educating a woman is educating the nation, educating a man is educating a single person. Ilimin ƴa mace ilimi ne na al'umma, ilimin ɗa namiji iliminsa ne shi kaɗai. Wannan rashin ba wa ƴa mace mahimmancin ilimi da ake bayar da mun kamanta allaka da gefe ɗaya, wanda ita ƴa mace ita karan kanta ba a bata mahimmancin ilimin ta gane cewa yana da ilimi na da mahimmanci a kanta ba. An kawo mata da hankali, an kai ta wani abu wanda Allah subhanahu wataala mace tana da wani irin baiwa da ya mata na ƙwaƙwalwa, wanda baiwan da Allah ya mata a ƙwaƙwalwa ya bambanta da ɗa namiji. Idan muka lura so tarin yawa, idan kina class da ɗa namiji, yawanci majority zaki ga waɗanda suke leading a class zaki samu majority mata ne. Da ƙyar ake samu kafin namiji ya beating ɗinsu. Zaki samu waɗanda suke first a class, zaki samu yawanci mata ne, saboda Allah ya wa mace wani irin ita ƙwaƙwalwa. Now, wannan ƙwaƙwalwan sai muka mai da shi ya zama abu na daban, muka mai da shi ya zama abu da ba zai amfane mu ba, muka mai da shi yanda ake bamu ko kuma perception ɗin da ake bamu na ilimi, ya sa yau 'ya'yanmu suka kama wani abu daban, suka kauce hanya. Saboda mu iyaye mata mun ɗauki wannan ilimin mun kau da shi a hanya, mun mai da shi na ƙauyanci, mun mai da shi na gidadanci, mun mai da shi na rashin tsari na musulunci, mun fita daga layi. Idan muka duba mu koma tarihin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha tana da shekara 6 aka ɗaura mata aure da fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mala'ika Jibrilu ya ɗauki hoton Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga sama ta bakwai an ce wannan matarsa ne. Ganin hoton da zai kawai sai ga hoton Nana Aisha, yana gaya wa Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce to me yasa ba za a ɗaura auren ba, tunda an riga an bada oda daga sama na bakwai kuma an ce matarka ne, me yasa za a bata lokaci? A wannan shekara 6 aka ɗaura mata aure. Bayan nan Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9. A shekara 9 nan, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata da ita ce kaɗai mai mace tilo a cikin maza masu rukunin kawo hadisai lodi lodi, tana cikin su. Wannan zama da ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zauna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaru nawa? Shekara 9 kacal ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bata wuce wa'annan shekarun ba, a shekara 9 kacal ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya batta tana da shekara 18, shekaru 18 kacal ya rasu ya batta. Amma dai hatta sahabbai maza suna zuwa gabanta ɗaukan ilimi. Mata a wurinta muke ɗaukan, muke gani yadda mace take clearing up na hadisai, na kwalliya, na abubuwa da dama, na kirsan ya mace, na iya zamantakewa da ɗa namiji. Ilimin da Nana Aisha ta samu a rayuwarta ba ilimi ɗaya ta samu a rayuwarta ba. Wannan ya sa muke cin ribanta har yau. Da an yi mata irin abin da ake mana yau, da ba ci ribanta ba, da al'umma bata amfana ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata dama ta yi karatun ba, wallahi da ba mu kutsa yau har a ce Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta kawo hadisai kaza kaza. To abin da nake so mu gane yau a cikin all aspects of life da muka ɗauka na rayuwa, ki sani in sani cewa ya kamata mu duba 'ya'yanmu da basira da sanin abin da ya kamata. Mu koya wa yaranmu sanin mahimmancin ilimi, mu koya musu sanin darajar kai da martaban kai. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. To me yasa na faɗa haka? Da farko a rayuwa, 'ya'yanmu waɗanda suke malamai na farko da suke mutuntawa da kimantawa da darajawa a rayuwarsu su ne iyayensu. Duk duniya malama ta farko a rayuwar 'ya'ya ita ce wane? Ita ce uwa. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya jera qualities da ake auren 'ya mace, ya ce ana auren 'ya mace saboda kyanta, saboda kuɗi, saboda dangi, ya ce ana auren mace saboda ilimi, ya ja mana kunne akan auren ma'abociya addini. Ma'abociya addini ko idan kika sani na sani, kin san dai ba jahilan mace ake nufi ba. Ba za a aure ma'abociya addini a gaya miki cewa jahilan mace bace, ba jahilan mace ake nufi ba. Ana nufin mace ce mai ilimi wanda za ta amfanar da al'umma. Because so tarin yawa yau, in ba ku misali, so tarin yawa da yanzu misali ki je ki tambayi wani ɗa namiji abin da ya shafi hailanki, abin da ya shafi mu'amalarki, za ki ga kina jin kunya. Amma idan ya mace yar uwarki ne za ki tambaya, sai ki ji zuciyanki kwance, because kin san ba za ki ji kunyanta ba domin ita kalanki ne, ita jinsinki ne, haka ba za ki taɓa jin kunya ba. So how do we do that? Babu wanda ya ce mana cewa aure yana hana neman ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan ya kamata mu sani, aure baya hana ilimi, ilimi baya hana aure. Wannan yasa idan muka duba yau, in kika je tertiary institution, yaranmu sun ɗauki ilimi a matsayinsa na baibai, sun ɗauke shi a matsayinsa na baibai. Mun fito da wani wayewa koma bayan addinin Musulunci, sai muka fito da wata wayewa na daban. Yarinya za a mata tarbiyya, a mata tarbiyya, a ciyar da ita halal, a shayar da ita halal, a mata sutura na halal, a koya mata abubuwan da zai amfanar da ita a rayuwa. Tana zuwa jami'a ko makaranta na gaba da secondary, sai a ga ta canza. Wata rana in aka ce miki yarki ne, to wannan ba za ki yadda wai yarki ba ne. Ana samun matsala. Wannan yasa iyaye da yawa suke jin tsoro su ɗauki 'ya'yansu su kai makaranta na gaba da secondary ko su ba su wani ilimi a rayuwa. Gani suke idan sun yi wannan ilimin za su lalace a rayuwa. So wannan yasa iyaye suka tsorata. Now problem ɗin shine, me yasa ba za mu dawo mu canza salo, mu gani daga ina ne matsalar take? Daga akwai kujeru a nan, ga kujeru a tsakiyar nan da yawa, ga kujeru a tsakiyar nan, duk nan kujeru ne, ku zo ta nan, akwai kujeru a nan. Muna ganewa? Ki duba ki gani ta ina za mu canza salon, mu gane cewa mun canza salo, mu gane cewa ina ne matsalar. In aka samu matsala a rayuwa, farkon abin da ya dace a yi shine a kutsa a duba ta ina za a gyara, ta ina ne za a gyara. Idan muka yi haka, da ni da nake zaune a gaban kun nan, da ku da kuke kallo na, da waɗanda suke jin mu a midiya, ya kamata mu sani ina ne problem ɗin yake, ina ne za mu gyara. Akwai mutane za mu gane a da za ki ga yarinya an sa ta a makarantar secondary, da ta yi makaranta da maza, boarding house, boarding house da maza, amma wallahi sai ta fito lafiya kalau, bata zama yar iska ba. Boarding house da maza a da kenan, amma yanzu a makarantar mata zalla ta lalace, a makarantar maza zalla sun lalace. Me matsalar? Da lokacin idan aka ɗauki yarinya aka kai ta makaranta, doka ce ta makaranta ba za ki sa musu ɗan kunne dogo ba.
Manne ake sawa, doka ce. Doka ce a makaranta yarinya za ta yi kitso, ba za ta yi kitson da zai fito da kyanta ba, baya za a yi, ba a kitson gaba don kar ya fita da kyanki, doka ce. Doka ce a makaranta ko kwalli ba a sawa a ido. Faudan ma idan kika sa ja aka kama ki in trouble. Once in a while saboda oil din fuska a sa miki fari ki shafa. Doka ce ba a sa turare don in an ji turare a kanki kin shiga uku. Mun gane wannan? Ashe ko idan haka ne za ki sa uniform, wasu makaranta za ki gane za a raba ki strictly, za a sa time in siesta, suna tare a makaranta ɗaya, amma mistakenly idan aka ga yaro ya kama hanya ya je hostel ko ta hanyar hostel ɗin mata, wallahi ya shiga uku. Za a assemble ɗin iyayensa su zo makaranta. Now wannan shine a da kenan matsalolin da. A yanzu da aka zo ana zuwa makaranta, abin da muka duba shine ba ingancin makarantar ba, abin da muke nema shine makarantar ɗan wani da wani suna zuwa. Abin da ya dame mu kenan. Zan lokacin iyaye suna bincika su waye ƙawaye, su waye abokanan ƴaƴansu, su kutsa su zamanto sun yi ƙawance da iyayen ƙawayen ƴaƴansu ko abokanan ƴaƴansu, sun yi ƙawance da su, because dole sai sun tabbatar da cewa lafiyar gidan lafiya ƙalau. Wannan dalilin yasa iyayenmu da kakanninmu suka zauna a gidajen auratayyar su lafiya. Wannan dalilin yasa suka san kunya. Wannan dalilin yasa suka san darajar iyaye da kimar iyaye da martabar iyaye. Wannan dalilin yasa idan suka ɗaga ido sun san darajar babba kowane ne, wannan yasa sun sani, because ba a keɓance su an raba su da wasu sashen mutane ba, don iyayensu suna da daraja kuma sun koya musu sanin darajar ɗan adam. Wannan su ne problems ɗin da ya kamata mu encounter mu gyara. Now, abin da ya sa na ɗauko wannan na kawo, muna aurar da 'ya'ya ko da yaushe. Gashi yanzu mun taru a nan, hall ɗin na ya cika makil. Za mu aurar da 'yarmu Zainab, ko za mu aurar da ɗanmu Abdul. Dukkanmu mun taru a nan. Amma out of abin da za mu faɗa, abin da yake gabanmu shine za mu zo event, za a ba mu leda. Za mu zo event, za mu ci abinci. A abincin abin da ke tunani shine ki zo da 'ya'yanki ki satan abinci ki ɗauka ki ba ɗanki ko 'yarki a tafi da ita. So kina gaba 'ya'yanki cewa ilimin cewa in an zo biki sata ake yi. Sata ake yi. Za a je biki da darajarki da kimarki. Maimakon ki koya wa yaranki cewa kwaɗayi masifa ce, abin da aka baki shine rabonki, koya ma 'ya'yanki rabonki. A'a, ba za mu yi wannan ba. A lokacin za ki ga an zo ana dambe, ɗanki yana kallon ki, ƴarki tana kallon ki akan abin da bai taka kara. Wallahi wata tana cin abin da ya fi ƙarfin wannan a gidanta. That is just it. Mun waye gari ƴaƴanmu muke aurarwa yau, ba za mu koya musu sanin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za mu gaya musu darajar ƴa mace da kimar ƴa mace da martabar ƴa mace ba. Idan muka ɗauki ƴaƴa mata, abin da muke yi kawai muna ɗaukar su shikenan, sai ki ga mun ce su je gidan malam wani, boka wani, waye waye, su je su zaga. Idan suka je suka zazzaga, me za su yi a wannan yanayin? Za su je ne su koya ma 'ya'yansu yadda za a karɓa mace, ki je ki samu yadda za a yi mu'amala, a'a yadda za ki mallake miji, yadda miji zai so ki. Wannan dalilin yasa duk yaran da za ki gaya wa 'yar uwarki mace cewa ke addu'a kike yi a gidan auren ki zauna lafiya, ba za ta yadda ba. Ba za ta yadda ba. Wannan dalilin yasa mata ƴan uwanmu Hausa Fulani suka mai da mu wawaye, suka mai da mu dabbobi. Ki nemi ilimin sanin kanki a matsayin ki na ya mace baki sani ba. Wannan haka ake kwashe. Za mu aurar da ƴaƴanmu, ba mu duba mu ga meye cuta a jikinsu ba. Ba mu duba mu ga meye cuta a jikinsu ba. Ba mu duba mu ga meye Ba mu duba mu ga meye cuta a jikinsu ba, ba mu duba mu ga me zamantakewar ba. Ta gama hira da wanda za ta aura, ba ki tambaye ta duk abin da ya kamata ki koya mata a matsayin ki na uwa, ki tambaye ta ki ja ta jiki, ba za ki ba. Komi baki sani akan ta ba, sai an aurar da ita sai ki ga abubuwa sabbi suna fitowa, sai ta miki kaman bakuwa, kaman ba yar da kika haifa ba, saboda ke ma baki damu da ilimin ba. Yanzu fa idan muka duba, duk wanda yake cewa ya zo daga ƙauye, yanzu ba a ƙauye. Ƙauye matuƙar akwai ilimin addini da zamani a cikin ilimin zamani a ciki, ya fita daga ƙauye. Ya fita daga ƙauye. So ki daina tunanin cewa ke 'yar ƙauye ne ko ni 'yar ƙauye. Alhamdulillah, daidai gwargwado Allah ya taimake mu, mun sami ilimin addini, mun sami ilimin zamani, mun sami ilimin rayuwa daidai gwargwado. At least, if not for anything, mun dan samu wannan don mu taimaki kanmu. To yanzu matsala ya dame ni, matsala ya dame ku. Matsalolin da suka dame mu, ƴaƴanmu yanzu su suke shaye-shaye, ƴaƴanmu su suke sace-sace, 'Ya'yanmu su suke faɗa da iyayensu. Mun waye gari 'ya'yan da muka haifa su suke ɗaukan makami su kace mu lahira. Mun waye gari makami, 'ya'yan da kika haifa a cikinki ta dawo ko ya dawo ya riƙe makami ya kashe ki har lahira ko ya kashe mahaifinsa har lahira. Ashe idan kika ga gemu wani ya kama da wuta, to don Allah shafa mana ki ruwa. Tun ido na ganin ido. So menene ya kamata mu yi a topic ɗin nan? Me ya kamata mu yi? Na farko, a rayuwa farkon inda ake samun matsala a tarbiyya, inda ake samun matsala a tarbiyya shine rashin zaɓen miji ko matan aure na gari. Tarbiyyar 'ya'ya yana farawa ne ga zaɓen miji da zaɓen mata na gari. Waye mijin aure na gari, waye matan aure na gari, shine abin tambaya. Saboda tsabaragen ba mu da ilimin rayuwa, ba mu da ilimin zamani, ba mu da ilimin kutsawa, ba mu da ilimin sanin yanayi. Wannan yasa idan aka tambaye ki waye miji na gari, ƴaƴanmu sun sani shine mai kawo akwatuna 10. Mun waye gari mun sani ƴaƴanmu za su gaya miki mai mota shine miji na gari. Ƴaƴanmu za su buɗe su gaya miki baki ready made husband daga sama har ƙasa. Wannan shine mijin aure na gari. A cikin dabarunmu kulli yaumin, dalilin da yasa ke ake kira ki je ki buɗe kayan aure, ke ake kira ki kai kayan aure a matsayin ki na uwa, idan kika dawo maganar ki kenan guda ɗaya. Kai, wannan yarinya Allah Ubangiji ya mata albarka. Kin ga kayan aure? Zannuwa kaza, exclusive kaza, akwatuna kaza, kaza, sai ki ta faɗa, ki faɗa yau da safe, ki faɗa da rana, ki faɗa da daddare. Yarki sai ta fara ji a ranta cewa akwatunan nan su ne haɗuwa. Idan da kin iya kamewa daga gulma, kin iya kamewa da sanin amana, babu ruwanki da kayan da aka kawo musu. Kulli yaumin in aka zo kina ta cewa Allah ya sanya albarka, Allah ya sa gidansu ne, Allah ya zauna da su lafiya, alkhairan da yake ciki Allah ya tabbatar mana da sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana, Allah Ubangiji ya musu albarka, kaza kaza kina faɗa ka. A mama kun dawo kun je kun karɓa kayan aure, wallahi mun karɓa kayan aure, alhamdulillah, wallahi ki taya su da addu'a Allah ya ba ku nagari kuma kaza kaza. Baki faɗa mata labarin kayan auren da kika gani ba, kin koya mata addu'a, kin koya mata sanin Allah. Mama kin gani ina gaya miki kullum wacce idan zaki aure, mijin da zaki aura ki tabbatar da miji ne mai tsoron Allah, mai bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Miji mai tsoron Allah shine mijin da ba zai nuna miki lalata ba, mijin da ba zai kama ki a mota ba. Jikinki amana ne a gaban Allah subhanahu wataala. Ki sani ƴaƴanki zaki haifa su yi alfahari da kera nan gobe kiyama. Ba daidai ba ne kina gaya mata haka, kin kau mata da kai daga akwatuna da waye waye. Kina encouraging ɗinta ta yi karatu, kina encouraging ɗinta ƴaƴanta su zama masu albarka. Now, zaki girki, zaki girki, koya wa wannan yar naki girki tana jikinki, za ta yi shara, ta yi wanke-wanke, gaya mata wannan wayan akwai lokaci, lokacin da wannan wayan yake cike yana da lokaci, sai a zo a buɗe wayan. In aka buɗe wayan, yarinya ba ta jin kunya saboda san kin koya mata alkhairi ba sharri ba, ke baki koya mata munafunci ba. Waya za ta yi a gabanki. Saurayi idan ya kira ta, tana gabanki kina kiran wayan, kuna communicating da ke da wannan yarinyar, ana kuna ta communicating, kin ga ba za ta ɓoye ba. Daga zaran an gaya mata bakar magana ko an gaya mata magana na lalacewa, za ta bi ki ta kira ki. Yar nan za ta bi ki ta kira ki ta gaya miki, mama an samu matsala kaza da kaza da kazan nan ya faru. Wannan kin gani ta samu ita wanda ta aminta da ita a rayuwarta, ita ce mahaifiyarta ko yarta, wannan za ta aminta da ita. Amma in kika bari yarinyanki ta saba da wannan, tana ɓoye shi, you are not free with your children. She cannot face you and tell you reality. Ba za ta gaya miki, kullum tana ƙarya. Na rantse miki da Allah, ki rubuta ki aje, kin kashe kanki da kanki da kanki. Idan ana maganar mijin aure na gari da matan aure na gari, na farko tukuna sai kin koya mata amanan kanta, amanan kanta. Ki gaya mata cewa zina masifa ne, ma ɗigo bala'i ne. Ki gaya mata cewa what goes around comes around. Ki gaya mata cewa wallahi she will stand before Allah subhanahu wataala and must account for it someday. Wannan zai sa ta ji tsoron Allah ta natsu. Abu na biyu, ki gaya mata cewa sutura yana da mahimmanci. Abin da zai ba ku tsoro yanzu, wallahi na ga wani abin da ya ɗaga min hankali ne a rayuwa. Yanzu abin da muke yi shine idan Allah subhanahu wataala ya ba wa mazajenmu muƙami, ko Allah ya baki muƙami, muna mantawa da sutura na musulunci. Sutura na musulunci na ƙauyanci ne.
Sutura na musulunci na talauci ne. Lokacin da kike talauci shine kike kaskantar da kanki ga Rabbal Izzati, kina roƙon Allah ya baki aljanna lokacin. Amma ran da Allah ya baki sukuni aka samu, sai a manta da Allah. A wannan lokacin shine idan za event, yaya dai gaisuwa a daina da Allah. A lokacin shine kike gani lokacin da ake zan ni dai wallahi Allah ya sawwaka irin wannan biki, Allah dai ya kiyaye yara da rawa, yara da kaza, kina ta kushe biki. A kwana a tashi sai gashi Allah ya hore miki business ɗinki ya buɗu, mijinki ma Allah ya hore masa an samu. Sai ki ci a lokacin abu na rana ɗaya me za a ai daɗin ba mu da shi ne, sai a kushe wannan. Ke ne kike zuwa gyale, yaran mu yanzu gyalen ma ba sa sa wallahi. Gyale yaran mu sun daina sa gyale. Yanzu biki in kika je aka ce miki wannan yar inyamara ne, da gudu zaki yadda, da gudu zaki yadda. Faracina zago zago zaki gansu da kitas kitas, ki ga yarinya ta matse da kuma daga gidan ubanta za ta fita da uwarta, haka za ta fita, kuma kina kallanta kina murna kina cewa zamani ne. Sa'annan kin contributing society ta lalace. At the end of the day kin dawo kina kuka da mutane. Sai mu zo mu taru mu ce maza ba su da kirki, mu taru mu ce ana sakin ma aure, kina muna ganin Allah zai bar mu ne? Kullu yau ina faɗa, irin mijinki irin kalanki. Ai ki sani abin da kika shuka shi kike girba, abin da kika shuka shi kike girba. So duk yanda zaki a rayuwa, ki koya wa yarki mutunci da neman mijin aure na gari. Ki gaya mata ba daɗewa ba ne bata samu miji ba matsala. Samun miji na gari shine mai tsadar. Ba miji na gari ba ne zai kai ki ya biya sadakin kina neman lalata da ke. Ba miji na gari ba ne ba a ba da sadaki ba, ba a yi siga ba, ba a yi siga ba, babu waliyai, babu wakilai. Ba wannan mijin ba ne da zai ce ya riga kin halatta masa ya ɗauke ki a mota kuna yawo a gari. Ga yawa yarki cewa kuna da tsari, kuna da principles a gidanku. Ko an ɗauke ta 'yan ƙauye, 'yar ƙauye, idan Allah zai farin ciki da ke, ya yi farin ciki da mahaifinta, ya yi farin ciki da tarbiyyar da kika ba wa 'yanki, wallahi kin san kin tsira. Allah da kansa yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ji Allah ya ce ku tsiratar da kawunanku, uwa uba, ku tsiratar da kawunanku daga wata wuta. Wannan wutan Allah ya ce makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Allah da ya hallace mu, ya ba mu amanan jikinmu, ya ba mu amanan wannan 'ya'yan, shi ya gaya mana mu tsiratar da kawunanmu da iyalanmu daga wannan wuta. Ashe ba za ki tunatar da kanki, tunatar da 'ya'yanki cewa auren ba wai kawai ana yin shi don fashion ba ne. It's not a one day event. It's not about fashion. It's not just about pictures. It's not about videos. Aure is a lifetime project that you must work on it. Lifetime project ne because wa'yansu 'ya'ya sun ta'allaka ga wuyanki da mahaifinsu, wanda wallahi billahi za su zo su kai ƙaranki gaban Allah ko su kai ƙaran mahaifinsu gaban Allah ranar gobe kiyama. Yawma la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa ba sai wanda ya je gaban Allah da zuciya salihar zuciya. Wannan abin ya kamata ki duba. So out of it, me ake nema? Sa'annan auren in za a yi shi ba mu ɗauke shi a matsayinsa na ibada ba, ba ma ɗaukan aure a matsayin ibada. Shi yasa sharholiya ta yawa a ciki. A matsayin mu na musulmai wanda Allah subhanahu wataala ya tsara mana imuyi bari mu bari. Yaya za shi yasa na yi maganar ilimi ya mace. Yaya za ki ki aure baki san ilimin aure ba? Don me za ki aure baki san ilimin aure ba? Wannan shi ne. Saboda haka akwai jahilai da yawa a cikin aure wanda take takama tana da degrees guda uku amma jahila ce aure wallahi. Babban jahila ma, first class jahila. Wanda idan za a yi magana auren da ta yi bata san matsayin ɗa namiji ba, bata san matsayin kanta ba, bata san matsayin zamantakewa gidan auren kuma da sunan tana aure, ai tabbas kin shiga uku. Wannan ya sa saboda wannan din shine zaki ga ba za ki taɓa yin haƙuri a gidan aure ba, ba za ki juriya ba, ba za ki san me ake nufi da auren ita karan kanta ba. Duk wannan baki sani ba. Abin da ya dame ki kawai ki yi abin da kika ga dama, za ki sharholiyan ki buga, ki yi abin da kika dama. Wannan shine hutun da kike nema a gidan aure. Which is the problem? Wannan matsala ce. Yaya za ki yi aure ƴaƴanmu mun waye gari wai ƴarki ta tashi wai ta fito midiya, wai ƴaƴanmu ne suke faɗa wai abinci ina ne aka ce a dafa wa ɗan? Don Allah dan annabi iyaye mata ba ku ji kunyan wannan tambayar da ƴaƴanmu suke yi ba. Ƴa mace Ya mace, ki fito 'yar Afirka, Afirka ma 'yar Najeriya, Najeriya ma 'yar Bauchi. 'Yar Bauchi, ki fito ki buɗe baki ki ce wai a ina ne aka ce wai a dafa wa ɗa namiji abinci? A ina ne? You can imagine. Idan da kin mai da ita gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta san su waye Nana Khadija da sauran matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta san lokacin da Nana Aisha ta buɗe baki ta ce ita babanta kowa ya sani multi-billionaire ne babanta. Tana ba da labari ta ce a lokacin jahiliya ma babanta yana da ukiya dubu so dubu. Multi-billionaire ne mahaifinta, amma tana faɗa ta ce akwai lokacin da ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan wata 2 zuwa 3 daga dabino sai ruwa suke sha. Idan bata san ilimin rayuwa ba, ke ne yanzu zaki sa a status duk ƙawayenki sun san cewa bai ciyar da ke ba. Duka zaki fito ki gulma saboda ba san me auratayya ba, baki yadda da jarabawan Ubangiji ba. Wannan shi yasa yau muka fito mata aka koma zinace zinace da aure. Da kin san meye musulunci yake, me aure yake, me ibadar auren, me ribar auren, me haƙuri yake haifarwa, kuma me jarabawa, wallahi ba za mu yi wannan ba. To the extent kina neman competition, magana ɗaya biyu idan ya faru za ki dinga cewa to ai mazan ne, mazan ma su ce ai matan ne, mata su ce mazan ne, mazan su ce kin je kin zaɓi mijin da bai dace ba, bashi da sana'a, an ce yana da ya soyayya ce, a zai samu nan gaba. Bugun farko daga aure an yi ciki, bugun farko daga aure an yi ciki, cikin mai laulayi, sai an kai ta asibiti, bashi da sana'a. Ana in between, baban da ya ce a masa aure Allah ya ɗauke shi ya rasu, shi kuma babu sana'a. Daga nan yana zaune ga responsibility a kansa, is either ya saki yar ya gudu ko kuma ya shiga sata. Ko ya shiga sata. Abinda aka bar masa na gado haka zai riƙa zuwa yana ɗaukewa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, idan kuma babu ya fara ɗaukar na makota, saboda ba a bi proper channel ɗin auren ba. Ai Allah ne mai yi, Allah ne mai yi, shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya turo shi ya karanta da mu addinin nan, shi ya gaya mana ya mashar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya ce ya aure. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da auren. To auren ai ibada ce. Idan aure ibada ne, duk mijinki, duk tsayin shi, duk girman shi, ashe zaki je ki masa ladabi da biyayya. Husnul da'a, dole sai kin masa husnul da'a. Wallahi dole ki. In dai kina son aljanna, ba mu muka faɗa ba. Ai Allah da kanshi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ne ya faɗa. Allah ne ya faɗa. Mazan nan dai su ne sama da mata. A gidan mahaifinki, idan mamanki ne take sa babanki shara da command, ke karan kanki kuka zaki je ki a gefe wallahi. Tashi da Allah Malam Musa, tafi ka je mana shara. Ka zo ka je kasuwa da Allah. Babanki ake wa haka, ki tashi ga babanki, ai zaki ta kuka. Amma idan mama ake sha, ina kike? Alhaji gani nan. Ke kin san normal ne. Ke ne yar zaki ce mama ga babba ya dawo fa baki wanka ba fa. Ta kin san yana mata baya so ya ganta babu wanka. Kin san shine shugaban gida. A ɗauke ki a bawa mai mutunci da daraja da kima. Kina gudu ba za ki fita ba. Ki sani cewa ba za ki fita ba sai kin tambaye shi izini, saboda shi yake riƙewa da ragamar mulkin ki, yake riƙe da ragamar amanar ki. Wannan dole sai kin sani. Amma the moment baki san wannan ba shine matsala. Za a ganki da wannan namijin yau har ki feeling free, wai kuna samun matsala da mijinki a wannan lokacin ke kuma shine zaki ɗauki waya kina connection da wani saurayi a Facebook kin haɗu da shi, a Instagram kin haɗu da shi, a WhatsApp kin haɗu da shi, a whatever social media thing we call, you always there with him. Kuma kin ki faɗa wai ke ne mai mutunci, har yanzu ba ma kunya kina ƙirga samari ki ɗauko ɗan shege ki kawo mijinki gida. Idan kin san darajar aure da darajar mahaifanki da darajar yadda Allah ya halicci ki, wallahi ba za ki wannan ba. So rashin ilimin zamantakewan auratayya, rashin sanin aure a matsayin sa na amana shine wannan. Rashin gina auren shi karan kansa akan gaskiya, kullun ƙarya. Nan za a zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a yi bincike kafin a yi aure. Duk lokacin da aka taso aka zo za a yi bincike akan aure, me zai faru? Ana zuwa za a yi bincike akan aure, sai kiga kawai kin saki baki sakatata. An zo an faɗa miki aure ne aka yadda duk abin da kika sani game da aure, duk abin da kika sani aure ne aka yadda a buɗa shi. Saboda wa'annan innocent yaran da ba a haifa ba, dole a protecting ɗinsu, dole society ta protecting ɗinsu. Waye uban, waye mahaifi, yana shaye-shaye a faɗa, yana shaye-shaye a faɗa, yana sace-sace a faɗa. An je an faɗa ke saboda ƙarya ne a rayuwanki, yana kawo kuɗi, yana kawo kaza, yana zuwa da flashy mota, baki san inda ya samo ba, sai ki ce ƙarya ake yi. An jima ki zo ki fi kowa kuka. Yaran mu yanzu wai mutum ne za su aura ya gaya mata ya ce ina ɗan ɗagawa da Allah ba Ba su dai sosai ba, amma ina ɗan bubbusawa. Sai ta ce, Allah ba komai, ai za ka daina. Wallahi yaran mu, kun ga wannan abin da na gaya muku, na yi case ya fi huɗu of recent ɗin nan. Ta ce, malama, ai ban taɓa zata wai haka ba ne. Ta gama gaya masa ta iya. An zo an yi auren, ya tashi gida yake zuwa ya busa tun daga safa dare yana kwance yana bacci, ba asuba ba azahar ba la'asar. Ta fara complain. Na ce a'a, ya gaya miki yana dan bubusawa, kin ce zaki iya yi. Ke kina ganin bubusawa? Yanzu a haifa ɗa ya fara rafe yana zama, ya ga babansa yana busawa, ya tashi ya girma ya ga uba na busawa. Na rantse da Allah sai ya tsane ki, domin ke kika zama masa mai bushe bushe. Tsakani da Allah, fi sabilillah, wai har yanzu Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima na musulunci. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, haba, me yasa ba za mu gyara ba? So me yasa muke ganin mutane, muke ganin su ne masu matsala, ba mu yadda cewa mu ne masu matsalar ba? Ai mu ne masu matsalar. Idan zan ga yarki tana lalacewa a makaranta, in zo in same ki in ce, wacce na fa samu matsala, yarkin nan kaza da kaza, ai da ni da ke sai ki gaya min cewa malama Juwairiya, yarki ce fa, yarki ce, ki bani wuka a hannuna ki gani, ki yadda cewa yata ne. Gobe idan na gani zan zauna da ni da ke mu aiki a kanta. Ni wallahi ba na son ƙananan gulma ba. Ni a ɗebo magana ana ta gaya min, ki zo ki tambayi yarinyar ta miki ƙarya, ki yadda cewa eh haka ne. Sai kawai sai a zauna ci gaba da abin da aka ga dama. Eh haka ne, eh haka ne, yarinya ne mai gaskiya, shikenan. A yaro ne mai gaskiya. Iyaye yau su zo su yi sata a ɓoye, sai gobe sai ki ga yaro ya gama lalacewa. Yarinya an mata tarbiyya na addini, yarinya an mata solid foundation, sai ki ji an ce to in ba mu bashi wannan yarinya ba, wa za mu bashi a dangi? Dama sun fi ku kuɗi. Sai a je yarinyar talaka a dangi wanda aka mata tarbiyya, sai a ɗauko shi ya fito ni ganci daga Turai, sai a zo a haɗa su, sai a ce to da ikon Allah ai za ta shiryar da shi. Annabi ma bai shiryar ba sallallahu alaihi wasallam, balle ke da ni masu gravity, masu guntun fufu a duwawun, kullum muna yawo da shi. Da kazantan wannan society shine ke zaki shiryar. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. So these are things we're supposed to correct. Kuma idan ba mu gyara ba, kina ganin yanzu kaman yana shiga kwakwalwanki, ki je ki zauna ki analysis din rayuwarki, ina ne matsalarki, ina ne daidai, ina ne mafita, ina ne matsala, ina ne daidai, ina ne mafita. Dole ki je ki schedule rayuwarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa mu checking din rayuwar mu every night kafin mu kwanta bacci. Guda nawa muke yi? Ba ma yi. Rayuwar ta koma kan series, ta koma kan waya, rayuwar ta koma kan gulma. Mun ɗebi mun kauda kanmu. Addu'a wannan ba ma iya yi wa kawunan mu, balle mazajen mu, balle iyayen, balle ƴaƴan mu, balle al'umma. Ba ma iyawa. Kuma an samu matsala. Mata, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana baiwa na addu'a, wanda Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah yake karɓan addu'o'in mu. Wallahi ko miji kike da shi, bayan mahaifiyarsa, wallahi addu'a bai kai biya kansa sai na matarsa. Ashe baiwa ce. A matsayinki na uwa, sai da aka baki gurbi uku, gurbi uku na daraja kafin aka ba ɗa namiji guda ɗaya. Ashe mace ba wulakantacciya ba ce. Amma what have you done to the society? Na zo na zauna, kin zauna, yaran mu sun lalace. Mu yadda cewa 'yan Boko Haram 'ya'yanmu ne, mu yadda 'yan kidnappers bayan 'ya'yanmu ne, bandits da suke 'ya'yanmu ne, domin uwa ce ta haife su kamar yadda muka haife su. Mu taru mu masa addu'a. Guda nawa kika taɓa yi? Domin ƴaƴanki ba su san inda za su ƙare ba. Ni nawan ƴaƴan ba mu san inda za su ƙare ba. Me yasa ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi addu'a ba, mu roƙi Allah subhanahu wataala wannan masifan Allah ya yi mana? Ƴaƴanmu da ake kwashewa, za a yi auren yarinya, a ɗauki yarinya a kai ta jeji, ta fito da ciki. Tsakani da Allah, a yi fyaɗe, a yi wannan. Ashe lokaci bai kai da za mu yi addu'a ba? Idan wannan yaran aka musu, ashe mu ma sai dai mu ji a wannan shugaban ƙasan yayi kaza. Ana ta ba mu taliya, ana yawo da mu, ana ba mu omo, ana ba mu 1000. Muna karɓa don wulaƙanci da renin wayo, saboda an gama da mu. Idan aka bula mu da ƙura, ƙura ta tashi, aka ja mota aka ba mu da ƙura, sai mu zube kuma da datti. Sai wani karan kuma sai a zo a ce, woman leader, ina kike? Sai woman leader sai ki taho. Ga woman leader an baki da mutane duk kin cinye. A'a, father leader, mother leader, sai ki zo. Society leaders. Sai mu je. Rashin rintsa ido, rashin rintsa ido. Allah subhanahu wataala ya ce, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce ku gaya wa mu'minai mata su rintsa idanuwansu. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absar, su rintsa idanuwansu.
Wa yahfazna furujahunna, sun rufe al'auransu, su kare al'auransu. Amma yau muna nan, ta yaya aka kare al'aura? Yarinya tana nan, ita ce beauty, tafiyan ma sai ta bankara duwawu, ta fito da chest out, back straight, tana nan tukuna ta ɓangare, tana tafiya tana wani iri, tana cin cingom a titi, wanda da idan kina wucewa a hanya, in kin ga maza, wallahi ba za ki iya bin wurin ba, kafan ki na harɗewa, tsabaragen kunya. Yanzu ke ne kike haka? Musa jimana na za ka ne? Zan je nan. Aya ne, wasu har a shafa a tafa rap, wasu a yi rungume meniya rip. A zan je ɗakin abokina ne, rip rip rip. Kin bi shi ɗakin aboki, ba kunya ba tsoron Allah. Ki je ɗakin aboki da shi, ya ɗauke ki a tinted, ga abokanan babanki, ga abokanan kakanki, ga abokanan yayinki, ga yayinki suna kallon ki, kina tinted, kina jin kina ci gyala babu ko kirjinki baki rufe ba, kin matse kakaf, kina tafiya, kina nan babu rintsa idanuwa. Ki fito tsirara, ki fito tsirara, kuma a kanki ki fito. Ba gashi yanzu muna magana ƴaƴan suna zagin mu ba? Kina magana ƴa tana mayar miki, ba gashi an zo lokacin ba? Kina ganin Allah zai bar mu ne? So wannan shine rayuwar ƙaryar. Mun gane rayuwar rashin rantsa ido. We don't do that, ba ma yi. Yaro zai fita, wai yanzu wai dan yaron ki yana napep, yana napep, sai gashi da kai kaman kuda, sai kuma ya fito daga gidan shi. Na rantse miki da Allah, in ka isa ka zo ka yi. Idan ba zan iya ba, zan sa makota su taya ni. In makota ba za su iya ba, zan nemo su kawunan ka zo su taya ni. Let me tell them cewa kana ne baka fi ƙarfi na, a taya ni. Shi yasa al'umma take zama ɗaya. Irin labarin mutumin nan da ya ɗauki sanda ya ba wa 'ya'yansa busasshe guda ɗaya, kowanne ya karya, ya karya, ya karya, ya sake haɗawa da yawa ya ba su, ya ce kowa ya karya. Suka yi, suka yi, suka gagara. Aka ba, ya ce wannan shine misalin rayuwa na haɗin kai. Idan ka ware daga mutane kai kaɗai, wallahi za ka lalace. Idan aka haɗa kai, dole a zauna lafiya. Amma islamiyya wannan, kin je neman ilimi, banda gulma da tsugudidi ba ke kullum yar uwarki ta yi ƙasa shine a gabanki. Daga sharri sai tsugudidi sai gulma sai rashin mutunci. Baki san kuma ke kike yi wa kanki ba. Wannan kenan. Sa'annan akwai mummunar kishi. Mummunar kishi dama dan uwa hasada ne. Wani irin mummunan kishi? Duk mai mummunan kishi zaki samu hasada ne. Kuma kishin karki ɗauka wai a gidan aure kawai ake kishin. Wani namijin yana kishin matarsa wallahi. Yau idan ba kishi ba, da mun san how important it is. Mace tana da skills iri-iri a gidanta, za ta iya yin sana'an hannu. Wata wallahi manja ne ya karɓe ta. Wata a rayuwarta za ta iya miki ƙosai. Wata a rayuwarta ga abin da idan wannan ta kama manja, ke ki kama man gyaɗa mana. In wannan ta kama kuli-kuli, ki kama gyaɗa mana. Amma wacce take wannan sana'an dan baƙan kishi da hatsara, shi zaki sa mata ido. Ki je kina ta cewa suna sa ruwan gawa abinci, ki mata sharri saboda kasuwancin ya lalace. Idan kuna kasuwanci iri ɗaya ne, saboda baƙar kishi da hasada, haka zaki ɗauka ki mata asiri. Ki je a yi lalata da ke a gidan bokaye saboda kasuwan ya crushing. Kar 'yan office ji labari, kar 'yan aikin office ji labari. Kujeran da zaka zauna a office a sa maka magani a kai, wanda ka yarda da shi a amana ya ci amananka. Duk yadda muka kai yau kai ne, gobe ba kai ba ne wallahi. Kuma wallahi life hunts, life hunts. Rayuwa bibiyan ɗan adam take wallahi. Kuma duk yadda kika yi haka zaki zauna, wata rana kawai sai dai ki ji labari. Idan ba ku manta ba, akwai labarin wani bawan Allah da aka yana azumi. Ya yi azumin nafila. Bayan ya yi azumin nafila, sai ranar ya kwanta yi mafarki. Irin mafarkin magabata da mafarki baya gaya musu ƙarya. Ya yi mafarki sai ya ga wata zaki, ƙaton zaki yana bin shi. Duk inda ya shiga zakin nan na bin shi, duk inda ya shiga zakin nan na bin shi. Ya shiga nan zaki ya bi shi, ya fita can zaki ya bi shi. Har Allah ya taimake shi, garin gudu na fanfalanki na gajiya, sai ya ga wata bishiya sai ya haura. Zaki ya zo ya kwanta a gindin bishiya. Macijiya, sai ga wata macijiya kamar mesa, ita ma ta fasa kai a gindin bishiya. Sai ya ji reshen da ya haura ya riƙe, sai ya ji shi ma yana motsi kamar zai karye. Ya leƙa sai ga ɓera baƙi da fari suna cinye reshe. A'a. Ya duba, ya duba, zai canza reshe saboda kar wannan ya lalace. Sai ga zuma a sama, ya yi ruwa, ya yi ruwa, ya yi ruwa. Zuman na ɗiga masa baki, ya sake baki, ya kun san mafarki. Kawai sai reshe ya karye, sai ya farka saboda tsabaragen tsoro. Za ku iya imagine yadda ya farka. Kowa ce ana za ta iya imagine irin mafarkin tsoron. Kina nan kin ji duka, kin kai wa mijinki duka irin wannan mafarkin. Tuni sai ya farka.
Yana farkawa hankalin shi ya tashi, ya fara neman masu fassarar mafarki. Yana zuwa yana neman masu fassarar mafarki, sai malamin ya gaya masa, ya ce wannan zakin da bin yake bin ka lungu-lungu, sako-sakon nan, wanda ya kwanta a gindin wannan itacen, wannan zakin mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa ne wanda yake bin mu lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo a rayuwa, mala'ikan mutuwa ne. Ya ce wannan mesan da ya fasa kai kabari ne wanda yake jiranka. Ya ce wannan ɗan reshen da yake motsi da kai ɗin nan shine rayuwarka, wannan reshen. Ya ce ɓera fari da baƙin nan su ne rayuwanka dare da rana wanda suke wucewa. Idan yanzu muka waye gari zuwa yamma, rayuwarmu ta ragu. Every second ɗin rayuwarmu raguwa take, ba garuwa take ba. Idan ta tafi ta tafi kuma wallahi ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Ko ba ka ba ne? Ai shi lokaci kamar takwabi ne, in ya yanke ya wuce ya wuce kenan, har abada baya dawowa. Ya ce wannan zuman kuma ita ce duniya, daɗin duniya da yake ɗiban mu. Kina gani kamar ke wata ne, kin ɗauka ke kyakkyawa ce, kin ɗauka ke wata oga ce a office, kin ɗauka kin fi kowa kuɗi a business, kin ɗauka kaza, kina jiji da kai, kina ƙafafa, sai ki ji kawai mala'ikan mutuwa yana kanki. Kafin ki ankara sai ki ji, ah, wannan fa kaman waye, kina ta leƙawa, ashe kin mutu. Sai ki ji kawo abin kawai ya zama tatsuniya, ya zama drama. Sai ki ji kawai yaushe kika zo duniyan har an ƙare, kuma baki kulla komai ba, baki kuma tanadin gidan saman ki na kabari ba, babu AC, babu fanka, babu gado, babu kujera, duk baki tanadi ba, baki gina gidanki na dindindin ba, baki gina, kuma rayuwar ta ƙare. Tabbas kin sa akwai matsala, ko babu matsala? To a duk inda kika samu kanki, in aka ce miki ibada ne, dole ki yi abin da ya dace. Mu duba magabata, ke da ba kya son ki, ni da bana son yi. Magabata in an ce musu Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, in an ce musu Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, abin da suke ƙoƙarin yi shine su kare wannan hurumin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda. Nana Fadima ita ce shugaban matan aljanna, ita ce ya tsoka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tsoka ce daga cikin jikinta, daga cikin jikinsa sallallahu alaihi wasallam, shugaban mutane da aljanu. Yarsa ce aka gaya mata idan baki hankali ba wata mata za ta riga ki shiga aljanna. Gaya mata aka yi, wata mata za ta riga ki shiga aljanna. Ba fa cewa ta yi babana ne sallallahu alaihi wasallam ba, ba fa cewa ta yi an bani aljanna ba. Ke sallah kawai da kike da baki san an karɓa ba, ko a cikin mu nan hall din karkar akwai wacce aka ce mata an karɓa sallanta nan, muna ta lalabe ne a haske. To su tun daga duniya aka stampe musu stamp ɗin yan aljanna, sun san su yan aljanna ne, amma ba su daina bautan Ubangiji ba, haikan karawa suke yi. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace tana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sallan dare kafansa sai ya kumbura. Ta tambaye shi tace ba an yafe maka abin da ya wuce da abin da zai zo ba? Yace ashe ba zai zama bawa mai godiya wa Allah ba. Godiya wa Allah ne wannan. Ke kwa sallan ma baki san farillan ba, sunnonin baki sani ba, mustaban ma baki sani ba, tsarki ma baki iya ba, balle alwala. In an yi magana to aljannan nasu ne, ke aljannan naki ne? Aljannan naki ne ke din? Nana Fatima aka gaya mata wata mata za ta, labari kawai aka gaya mata za ta riga ta shiga aljanna. Kawai ce mata aka yi za ta riga ta shiga aljanna. Hankalinta ya tashi. Me take yi? So take ta koya. Ke in mijinki ya ce baya son kaza, zaki ce dole sai kin yi, me zai yi? Shi waye? Ce fa mata aka yi za ta riga ta shiga aljanna. Tana so ta koyo daga gare ta. Yar fiyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta je koya a wurin wanda ba yar annabi ba, dan ta zauna lafiya a gidan aure. Za ta je koya. Ta tashi ta je, tana zuwa gida ta yi sallama, ta shigo, sai ta gaishe ta, ta bata ruwa, ta zauna. Ta ce mata na zo ne ina so ki min kitso, na ji an ce kin kiye kitso. Ta ce eh, amma ki yi haƙuri ban tambaye mijina izini ba. Wallahi ko yar ciyaman ɗin Bauchi local gamma, eh ciyaman ɗin Bauchi local gamma ba, idan ta kama hanya ta zo zaki ce la yar ciyaman bar mata aiko saboda babanta, in Allah ya sa ya samu gwamna ai za mu samu bibi bibi ko da izini ko babu zaki. To ba yar ciyaman ake magana ba, ba yar kansila ba, ba yar gwamna ba, ba yar shugaban kasa ba, ana magana yar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ake magana. Ta ce mata mijina baya nan. Ita mijinta shine shugaban kasanta, shine gwamnanta, ita mijinta shine aljannanta. Saboda idan ta saba wa mijinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ya tsiratar da ita daga wannan ba. Ta san wannan.
Saboda wannan abin da take ibada ne wanda ubangijin kololuwa shine yasa ta yi wannan ibada. So she respected the fact cewa tana ƙarƙashin mijinta. Me ta yi? Sai ta ce mata, ki je, sai gobe ki dawo. Gobe ta zo da ladabi da biyayya, ta nema mijin izini, ya bata izini. Da ta tashi zuwa, ita Nana Fatima, sai ta ɗauko ɗanta Hassan, tana da Hassan da Usaini na kunika wanda ba daidai aka haife su ba, ba rana ɗaya ba. Sai ta ɗauko yaro sai ta kawo. Bayan ta gaishe ta, bata ce masa, a ni fa mijina baya son haka, a kaza kaza, ba mana ba haka ta yi ba. Sai ta ce mata, wannan ɗanki ne? Sai ta ce, eh, ɗana ne. Sai ta ce, Allah sarki, me sunansa? Aka ce Hassan. Sai da aka gama formal introduction, sai ta ce masa, Allah sarki, jiya ki haƙuri, na gaya wa mijina cewa ke kaɗai za ki zo, ban ce wa mijina za ki zo da ɗa ba, amma dan Allah ki haƙuri, gobe insha Allahu zan gaya wa mijina za ki zo da ɗanki. Ta ce ba komai. Ita abin da ya kawo ta dama ta zo ta ga ladabi da biyayyanta ne. Ta tashi ta tafi. Gobe ta zo da Hassan mana. Nana Fatima, Allah ya kare mata yadda, sai ta ɗauko Usaini sai ta zo da shi. Bayan ta mata the same thing da ta mata wannan, sai ta ce, amma wannan kaman ba yaron jiya ba. Sai ta ce, eh, ba yaron jiya ba ne. Sai ta ce, ai wannan kuma waye? Sai ta ce Usaini ne, wancan na jiya Hassan ne. Sai ta ce, Allah sarki, ki yi haƙuri, jiya na ce za ki zo da, na ga masa za ki zo da Hassan ne, ban ce da Usaini ba. Ni ba na son mijina ya gane ina da ƙarya, ya gane na masa ƙarya, wannan zai zame min wani abu. Ke ku ƙarya sun fi miliyan, sun fi miliyan, har kina zazzara ido, ƙarya ne fa ƙarara. Ke ƙawarki mata san maƙaryaciya na ma kina zazzara, wallahi tallahi ga wallahi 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 ya ta kam kam kamar ta katu ko, you can imagine. Ta tafi, da ta gaya wa mijinta, sai mijin ya ce, ni daga yanzu in ya taro haularsa karkab ya kawo, dan Allah ki masa kitson nan. Ta tashi tana zuwa ta shimfiɗa tabarma ta fara mata kitso, sai yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba irin namu na yau ba. Mun san idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya baya nan, ba gida yake zuwa ga ba. Shi yasa nake faɗa kullum, da mazaje da mata sun san aure da mun zauna lafiya. Da mun san duka babu ilimin zamantakewa, sai kafafa da iya yi. Mazan mu yana miki wani kafafa, yana wani kawai shi nan mai gida. Komi bai iya ba, a ɗaki babu, a waje babu, a kasuwa babu, komi babu. Ina to kafafar banza da wofi. Muna ganewa? Da ta zo sai ta shimfiɗa ta, da ya sallama tsayawa. Ina son faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, sai ya tsaya a masallaci ya salla raka'a biyu. An yi aika gidansa tukuna gaya masa cewa ya dawo daga tafiya. Baya zuwa gida kai tsaye. Bai gaya miki zai zo ba, ya zo da ƙarfe 2 dare kuma ya ce ki tashi ki dafa masa kunu, saboda tsabaragen ba mu da tsari. Shi yana ganin shi mai gida ne, he can come back to his house anytime, any moment. You don't have that right, you know nothing. In an yi magana sai su ce ai muna koyi ne da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure, ina hakkin auren da hukuncin auren, ina yake? Ina yake? Duk ba barazana bace ba. A bi hakkin auren mana, wallahi da society ta zauna lafiya. Amma babu. Baka gama ciyar da wannan ba, ka je ka auro wata, ka saki mata 10, ka je ka auro wata, kuma an ba shi auren. In ya saki mace ɗaya, biyu, uku, me ya suke sa ke sake su? A bincike shi tukunna. Amma za a ce ya zo ya yi ƙarya, ya ce ai ta yi kaza, kuma a yadda a ɗauka a bashi, an zuwa ya koro naki. Mutumin da ya sake mace ɗaya, biyu, uku, ba za ki bincike shi ba? Mijin aure ne wannan? Mijin ai sai dai ya canza daga garin Bauchi ya koma wata garin da ba a san shi ba ya je aure wallahi. Amma a Bauchi dole a yi bincike a kansa, an san waye. Iyayen matansa duk suna Bauchi, ya sake mata uku, ya sake mata kuma a ɗauka a bashi, banda wawanci irin namu, ba dole ana cin ka ana yamma gidan auren ba. Ya shigo, yana zuwa sai ta ce ku ji abin da ta ce wa Nana Fatima, tashi tashi ki shiga ɗaki ga mijina, da fatan Zainaba tana jina, da fatan mata kuna jina, ƴan boko ƴan gayu, ƴan uwan masu kuɗi, ƴan boko ƴan gayu, ƴan uwan masu kuɗi kenan. Ana zuwa ga abinci a dining, mijinki yana zaune, ke ga ki baka kama na anan, dimple babu, ido wuri wuri, gashi gashin kai ma ba sosai ba, ta sako gashi irin kwalliyar yanzu, ga wuyanta dogo, ga ta nan da open teeth, ga wannan dimple ɗin, ga ta mace har mace ta ratiyo yan gele a nan, wai an sa abinci a dining, yana kallon ta tana kallon shi, wai yana ɗiba ana serving. Sweetheart, kawarkin nan kenan? Eh wallahi da ita muka yi makaranta. Baki san abin da yake tambaya daban ba. Ya gama calculations an bantan nan, ya gama calculations. Sai can ke ki ɗauka kirki ne, ga wannan ki ɗan bata da shiga mota. La fita za ka yi, ai ni ma yanzu zan tafi. Oh, ba matsala, ba matsala. Ya ɗauke ta riri ya kai ta gidansa, ya gobe ya je, jibi sai ki je ita ce kishiyarki. Ba wawanci ba? Wa yake yarda da mace ne? Wa yake yarda da mace?
Ai irin sai mu ce mun yi karatu. Ku ji abin da baiwar Allah nan ta yi, cewa ta yi mamana Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, tashi tashi ki shiga ɗaki, ga mijina ya zo. Yar fiyan halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ta san yar matan Sayyidina Ali ne. Ai ta sani matan Sayyidina Ali ne. Ta san yar fiyan halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aurenta take karewa. Aurenta take karewa. Ta fita, ita Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, sai ta tashi ta window, don abin da ya kawo ta ba kitso ba ne. Tana leƙawa ta window ta ga me yake faruwa. Kawai sai ta ga kawai ta zo ta shimfiɗa masa tabarma, ta nemo ruwa ta aje, ta ɗauko hankacin, tana masa marhaban, ahlan wa sahlan, tana masa ya shigo, ya shigo, ya shigo, ya shigo. Itace na kansa, ta karɓa itacen, tana Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya ɗaukaka ka, yadda kake rufa mana asiri Allah ya rufa maka duniya da lahira. Tana masa kirari, tana bin shi da goga, tana ajiye itace, ta kawo shi ta zauna da shi, ta ɗauki ruwa ta bashi, ya numfasa ya zauna. Bayan sun gaisa sai ta ce dama muna kitso ne da Nana Fadima, sai ka zo. Sai ce ki gaishe ta, tashi ya fita. Ke cokalin da mijinki yake cin abinci, a wannan cokalin ke ma kike zuba wa ƙawa. Ƴan gayu, ƴan uwan masu kuɗi, an sa a dining ana serving. Eh, ni na san lokacin da babana, wallahi babana, idan ina da wani buzu irin buzun ragon nan, in ya sa buzun rago, wallahi haibar babanmu, haibarsa, idan kika zo wucewa ta wurin wannan buzun, baya kan buzun ma sai kin cire takalmi, sai ki ga kaman in kin wuce da takalmi baba na kallon ki. Baya buzun ma, mama tana zaune ta ɗebi abinci tana zuba masa, tana zaune a wurin, ruwa za ta zuba da kanta, ana ta neman lada. Ke kwa kina taka ka dawo ne, your food is in the dining. Kuma ki ce za ki ga daidai, ki ce kin yarda da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai muna aure, don Allah, don girman Allah, mu tambaye kanmu, don Allah haka muke goya ma yaran mu? Ke kin ga wanda ya kama da kalan aure? Babazar babazar, kin ɗauki yarinya kin goya nan, yaro kin goya, gyale na haka, kina haka, wuya na haka, bureziya na haka. Kai, akwai aiki. Wallahi last Ramadan ɗin nan da wuce, na tambaye mata a takbir, kamar surutu na yi yawa. Na tambaye mata, na ce dan Allah kuma zan sake muku wannan tambayan. Tsakani da Allah nake tambayan wannan tambayan. Ba kwa jin haushi kullum a riƙa ce mana Hausan matan Hausa Fulani, ba kwa jin haushi? Dan Allah, tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, ba kwa jin haushi? Ni fa na san lokacin da matar Hausa Fulani baki saki nuna ta da yatsa ba wallahi, saboda tsabaragen tarbiyya irin na Hausa Fulani. Wataƙila akwai masu shekaru a nan wanda suka ɗan fi 50. Ni na san lokacin da matar Hausa Fulani, ƙarya ne ki ga ƴarsu da daddare wai an aike ta, wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne ki ganta a kasuwa tana magana da maza, jikinta bata sa hijabi, babu hijabi, zaninta guda biyu ta rufe jikinta sama da ƙasa. Tana gefe. Idan an yi baƙi su zo su tsugunna su, ba ta iya kallon mutum a ido don kunya. Matar Hausa Fulani. Lokacin har gudu ake rige-rige a auren matar Hausa Fulani. Wallahi billahi muna da tarbiyya, muna da ɗabi'a mai kyau. Haka muka zubar da shi. Ashe ba za mu duba mu ga me ya faru ba? Akwai abubuwan da ya faru. Za ki je ran Juma'a, ba a yawan neman mazan na ana wurin hiran maza da wofi ba. Nobody does that. Kin je wurin babu wance, kin je wurin gwaggo wance, gwaggo wance ne za ta nema miki mijin aure. Kawai za a yi analysis a gane cewa wancan yana da halin kirki kawai, kai za su dace da wacce, haka za a yi. Na je Lagos last week, na je wani gida, yana United States of America mijin. Ta ce dukkan danginsu haɗe kawai ake yi na gida. Wallahi sai kin ga auren. Sai kin ga auren. Duk ƴan uwansu ne. Kawai in kin data, kin gama makaranta, kina digiri kaza kaza, kawai sai a ce kai wannan tare har yanzu kuma suna yi, ba su daina ba, Fulani ne. Ba su daina ba. Su ɗaga ido su kalla, ba su daina ba. Ina sake ba da wannan bayani, na je wani wuri a Zuru. Ina alfahari da wannan matar har gobe. Ba yanzu mun zauna mun lalata sunaye na uwar miji ba? Mun zage iyayen maza, mun ce iyayen maza sun yi kaza, sun yi kaza, ba muna zagin su ba. Ni ina faɗa na ce na ga abun mamaki a rayuwata. Uwar mijinta, lokacin da aka auro wannan matar, lokacin da aka auro wannan matan, babanta ita mijinta ta aure, he was a nobody, ita kuma babanta mai kuɗi ne. Babanta mai kuɗi amma mai dattako, haka ya ɗauka ya bashi, yana ɗan fafutukan sana'arsa ne, haka aka ɗauka aka bashi. Ta ce min zai iya yin wata 3 baya nan, ya tafi nema. Wani driver da ya ɗauke ni zai kai ni airport, ya ce ya tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota.
Ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahidi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karamci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranan sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina so in tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene? Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi, wannan motar aro ka bani ko ka siya ni a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta duka ce kun shaida mota ta ce eh, kun shaida mota ta ce eh, kun shaida ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado ta ce wace abin da kika min na kima, na daraja, na mutuntawa, ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta, matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin, har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan, saboda tsabaragen yanda take son taranta. Idan ta zauno ta danno, sai ki ji baban uwar mijin ne take cewa mene murucin kan dutse, baki shirya ba ne ko mene oho, baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa oho. Ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zaninta, ta ɗauki ₦2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta. Yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe. To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazun da safe, kun san abin da ta ce? Wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun san abin da ta ce mun? Malama wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka ruɗe ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi ta, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulakanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida? Ƙarfe nawa? 6 o'clock. Sannan akwai gori da rowa. Gori da rowa. Masu gori ba sa shiga aljanna. Masu rowa ba sa shiga aljanna. Gori da rowa a kiyaye. Allah dai ya miki shi ya mun. Arzikin Allah muke ci. Ku koma, kar wacce ta sake fita sai mun yi addu'a. Ku koma, za mu yi addu'a. Kar ku rikita mana hall, duk ku koma. Kun kama bazar bazar ba yi addu'a ba, kowa ta zauna. Rashin sanin darajar surukai shine na faɗa yanzu ko? Ki san darajar surukai ki, wallahi ki mutunta su, ki kimanta su. Idan ba za, yanzu idan mahaifiyarka akwai jarabawa, wata mahaifiyarta ma ba ta da kai, wani mahaifin ba shi da kai, wani ba shi da addini, wani ma za ki samu ba musulmi ba ne iyayen, amma haka Allah ya ga dama ya haɗa ka da su, kuma haka ke zaune da su, kuma baka isa ka canza iyayen ba. Mijin ne wawa zai canza iyayen nasa? Ke baki sani ya haifar miki ya aure ki ba? Ashe ko ba komai tana da mummunan hali, ba za a taya ta da addu'a ba? Dan Allah mu gyara, mu gyara halayyarmu, mu mutunta auratayyarmu, mu mutunta ƴan uwa, mu ba wa juna shawara na gaske, mu zauna lafiya. Muna ganewa? Sannan akwai rashin ba juna lokaci. Dan Allah, a nan hall ɗin na san dangin mijin Zainab suna nan.
Dangin Zainaba suna nan. Aure ba drama ba ce. Aure ba wasan kwaikwayo ba ne. Ba wai kun kira mu nan mu zo mu yi walima a je haɗa su aure a ce wannan wannan ya ce wannan yaro na ne, wannan yarinya na ba. Idan yayi ba daidai ba a gaya masa ya auro 'yar mutane, tana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci. Wannan ne zai sa su fahimci juna. Sanin lokaci ne because you understand each other, amma yawon garmoɗa ba zai ba, dole a gaya masa. Da muna da gidaje polygamous home, ƙofa ɗaya ce, kowa sai ya dawo gida a ja ƙofa a kulle, ba za ka so ka yi dare ba ma, amma yanzu yana nan dare ya dawo 12 dare ya ɗauki waya kuma ya ci gaba da chatting. A taɓa waya kuma a zo ana ƙafafa a ce don me kika taɓa wayan? Ai wani wayan gaya maka ake ka taɓa ai. Ka dawo 12 dare babu time, ka zauna kana ta waya kana ta dariya kai kaɗai tana chatting kamar tsohon maye. Kai ba kalan hauka ba, kai ba kalan taɓaɓɓe ba, ka tsaya kana dariya kai me yasa ba zan duba wayan ba dan me? Let's talk reality, mu gaya wa kawunan mu gaskiya, dukkan mu fa mutane ne, ajizai ne tara ne ba mu cika goma ba. Wani abun kai karan kanka baka sani kana yi. Wani abun dole a taɓo ka, dole ka yi shi. So mu gyara a zauna lafiya. Ina gani kamar dare yayi, mutane suna so su mai saboda abun hawa ko a samu a tafi, kuma magariba kuma inda aka fito da nisa gaskiya. Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne, ku ka zo latti. Ina jin banda wannan festival din ko wannan ne suka sa na zo na samu ko sauran duka bayana suka zo, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? To kun gani ba laifina ba ne. Idan akwai tambaya a tambaye ni minti 2 mu yi tambaya saboda mu ba da hakkin darasi. 2 minutes. Minti 2, ki kiyaye sallah, ki kiyaye sallah, ki kiyaye mummunan ji Zainab, ki kiyaye mummunan gani, ki kiyaye abin da zaki faɗa a harshenki, ya zamanto da mutunci da kima da daraja. Ni dai na san gidanku, na san su waye a gidanku, amma abin da nake nufi wani lokacin tarbiyyar da za a baka daban, abin da zaka je ka kamo daban. Ina roƙon Allah kar ya sa ki kamo wani abu daban, Allah ya sa ki bi tarbiyya na alkhairi, na tsoron Allah, na bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa auren ki ya zame miki hanyar shiga aljanna, auren da za a yi alfahari da shi, auren da ƴaƴanki za su yi alfahari da shi, auren da duniya za ta yi alfahari da shi. Sauran ƴaƴanmu Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari, ko kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Babu tambaya? Babu tambaya? Kun san kawai kun faɗa ne. Akwai tambaya amma kina tsoro kar a nuna ki. Kina tsoro kar a nuna ki. Babu tambaya ko? Duk taron nan babu tambaya. Ni zan yi tambaya. Zan yi tambaya. Menene qualities ɗin hijabin ƴa mace? Me ake nufi da hijabi? Kuma qualities ɗin hijabi guda nawa ne yake tabbatar da mace ta sa hijabi? A gaya mu. Ba ku ji ba? Ba ku ji me nace ba? Na? Ina mai ansawa? Anta Amina ta ce ɗaya mai duhu. Mai duhu ta ce dogo yana rufe jiki gaba ɗaya. Ba mai kwalliya ba. Ba wanda zai manna jiki ba. Ba guntu ba. Ba wanda aka sa wa turare ba. Ba wanda kuma ya fita daga tsarin musulunci ba. So idan kika sa, idan hijabi ne, ba cewa ake ki sa irin wanda na malama Juwairiya ba. In wannan ya cika quality shikenan. Idan wannan ya cika quality hijabi shikenan. Mu gyara. Wallahi mutunta kanmu, mu daraja kanmu. Allah yana ce mana inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake rayawa dukkan sabon tambaya ne. Allah Ubangiji ya mana albarka, yi wa ƴaƴanmu albarka. Ubangiji rama, Ubangiji kuma yawa mazajen mu albarka, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya cancanci bauta, ya Ubangiji mai fadan adalci, ya ubangijin al'arshi, ya mahallacin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai, kai ne Allah ɗaya kake tilo, baka da abokin tarayya. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka cancanci mu bauta ta maka, domin kai ne makagin halitta, Ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka isa. Allah, ga bayinka nan cikin wannan ɗakin taro, muna masu ƙasƙanta da kawunan, muna roƙonka dan isanka, dan ƙarfin mulkinka.
Allah muna roƙon ka gafarta mana laifukan wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shi ya bijiro mana da shi. Allah muna roƙonka ka ba wa mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah ka sanya albarka a duk sana'o'inmu na mata da maza. Allah ka taimake mu wajen cin halal, shan halal da sutura na halal. Allah ka taimake mu zama masu ba da shawara na gari. Allah ka sa abin da na faɗa daidai, Allah ka sa mu yi tarayya a cikin ladan. Wanda na yi kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe mun. Allah ya hana ku sauraron abin da na faɗa ba daidai ba. Allah muna roƙonka ka sa wannan hanya ya zame mana hanyar shiga aljanna. Allah muna roƙonka ka ƙara mana haƙuri da juriya, ka ƙara ɗaukaka addinin musulunci, gaskata kafirci. Musulmai ƴan uwan ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da Allah ka ba su. Hatsarurrukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Allah subhanahu wataala ka ɗaukaka addinin musulunci, gaskata kafirci, karfa mana asiri duniya da lahira. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu kidnapping, Boko Haram da bandits, Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su in masu shirya ne, in ba masu shirya ba ne Allah ka mana maganin su. Allah mun ɗauke ka, ƴaƴanmu da suka lalace suna yawo a bayan gari da masu yawo a hotels suna karuwanci, Allah ka shirya da su, ka samu tsoron Allah. Ya Allah kai ne muqallabul qulub, mai shirya, Allah ka shirya da su. Ya Allah mu da muke zaune a gidan da jan auratayyar mu, Allah ka dawwamar da mu a gidan da jan auratayyar mu, ka sa auratayyar mai zame mana hanya shigan aljanna. Ya Allah mu roƙe ka, ƴaƴanmu da za su yi NECO, za su yi WAEC, Allah ka ba su sa'a, Allah ka ba su sa'a. Wanda suke jami'a, suke primary, secondary, tertiary institution, masu islamiyya, masu haddan Qur'ani, Allah ka musu albarka, ka ba su sa'an karatu ya rabbal izzati. Abinda muke tsoro na wannan zamanin, Allah subhanahu wataala ka sa ya zame mana alkhairi ba sharri ba. Wayannan shugabannin namu, Allah ka musu albarka, ka shiryar da su, ka dora su akan daidai, ka raba su ba yin ba daidai ba. Allah muna roƙon ka bokayen mu da suka zame mana masifa, idan masu shirya ne Allah ka shiryar da su, idan ba masu shirya ba ne Allah ka gama da su. Ya Allah ka gama da su, ya Allah ka gama da su. Ya Allah muna roƙon ka iyar mana abin da ba za mu iya sa mu cika da kyau da imani. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.